لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a Ramadanan wannan shekara ta 1426 bayan hijiran manzon Allah da muka sani da waɗanda ba mu sani ba cikin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, maza ko mata, Ubangiji ta'ala ya ji kansu da gafara. Amma lallai akwai mutanen da suke zai yi wahala cikin mahalarta wannan masallaci a manta da su, zai yi wahala a nan cikin garin Maiduguri a manta da su, cikin mutanen da muka yi rashin su. Zan ambaci guda uku daga cikinsu ba don sauran ba su da muhimmanci ba. Na ɗaya, Baba Alhaji Khalid, wanda duk wanda yake kallon tafsiri na babban malaminmu Sheikh Muhammad Abba Aji a gidan gwamnati yana sanar da Baba Alhaji Khalid. Shi yake karanta tambayoyi idan an kammala tafsiri. Haka karatun da muke na mata da safe na tafsirin mata a nan masallacin, shi ke karanta tambayoyi. Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa, muna fatan Allah ji kansa da gafara. Rashin Alhaji Khalid ba rashi ne na Malam Abba Aji shi kaɗai ba, ba kuma rashi ne na iyalinsa kaɗai ba, rashi ne namu gaba ɗaya. Na biyu, rashin da muka yi na kwana-kwanan nan, yau kwanaki 9 kaɗai, na dattijo daga cikin dattijan wannan masallaci, dattijo daga cikin dattijan Borno gaba ɗaya, yankin arewa maso gabas ta Najeriya gaba ɗaya, shine sakataren gwamnatin jihar Borno, marigayi Alhaji Abba Gana Tarab. Allah ji kansa da gafara. Shekaru da dama muna tare da shi ko a kiyamun laili ko a tafsiri na wannan masallaci. Shi ma gashi yau Ubangiji ta'ala bai kaddara ya kasance a tsakaninmu ba. Wannan rashi ba wai rashi ne da aka yi wa gwamnatin jihar Borno kaɗai ba, duk da cewa kila mai girma gwamna da mataimakinsa da sauran kusoshin gwamnati su riƙa jin za su fi mu ji a jika. Ba kuma rashi ne da aka yi shi ga iyalansa kaɗai ba, duk da cewa 'ya'yansa da matarsa su rinka jin cewa za su fi kowa ji a jika. Sanin kowa ne cewa dukkan wanda yake wannan masallaci zai ji a jika, cikin dattijai da matsakaita da matasa na wannan masallaci. Mutum ne mai kyakkyawan hali, mutum ne wanda yake yaro ƙarami ɗan shekara 7 na iya tare shi ya faɗa masa bukatunsa ya saurare shi. Fatan mu Allah ji kansa da gafara, Allah shi yafe masa, Allah albarkaci zurriyarsa. Ba za mu manta da Malam Hassan wanda ke cameraman ne na BRTV, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suke zuwa nan ɗaukan tafsirin nan da ake ba. Shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa, gashi wani baya tare da shi. Dukkan waɗannan ƴan uwa, alal haƙiƙa mutuwarsu wa'azi ce a gare mu, domin ta tunatar da mu cewa kila shekara mai zuwa kuma za mu samu sakin za a sake samun wani adadi a cikin mu ba mana. Muna fatan Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya rahamshe su. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da siffofinka mafiya kamala. Ya Ubangiji, muna roƙonka albarkar wannan wata mai alfarma na Ramadana, albarkar wannan Alƙur'ani littafi naka da muke karantarwa. Ya Ubangiji, ka ji kansu da gafara. Ya Ubangiji, ka ji kansu da gafara. Ya Ubangiji, ka yafe musu kurakuransu. Ya Ubangiji, ka zame musu halifa a gidajensu, ka albarkaci zurriyarsu bayansu. Za mu yi amfani da wannan dama kuma a madadin dukkan al'ummar da ke wannan masallaci, a madadin wannan majalisi mai albarka na wannan tafsiri, mu miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga mai girma gwamnan jihar Yobe dangane da rashi da aka yi masa na ɗansa. Shi ma duka kwanaki 3 ko 4 da suka wuce, ko kwanaki 3, muna fatan Ubangiji ta'ala ya ji kansa da gafara, shi kuma Allah ba shi haƙurin jurewa shi da dukkan waɗanda abin ya shafa. Wannan shi ma rashi ne nashi kuma rashi ne namu, dan kasancewarsa tare da mu a cikin ayyukan alkhairi masu ɗumbin yawa. Allah madaukakin sarki ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Idan ba ku manta ba, a bara Tsaya ne a ƙarshen aya ta 121. Na bar kwanaki biyun ƙarshe wanda ɗan uwa Malam Gamba Kyari ya ci gaba ya ƙarasa kwanaki biyun ƙarshe. Ba wai dan abin da ya bai daidai ba, na saurari kaset ɗin da ya guda biyu sun yi kyau matuƙa, ko ni zan yi ba zan yi sama da haka ba. Amma roƙo na samu daga kafofin watsa labaran da suke sanya tafsirin cewa ba su sanya waɗannan ƙasar guda biyun ƙarshe ko waɗannan ayoyin da ya fassara ba, musamman a garuruwan Kano da Kaduna da Bauchi da kuma jihar Katsina. Da haka sai in maimaita dan saboda waɗanda suke sauraron tafsirin a can su samu alkhairin da kuka riga kuka ji daga bakinsa. Malam, zan yi ƙoƙarin maimaitawa iya yadda ka karanta, ban sani ba ko in yi daidai ko ba haka. Fata na Ubangiji ta Allah ya mana gaban ka. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Wannan ita ce aya ta 122 da kuma ta 123 cikin Suratul An'am. Ubangiji ta'ala ce: aw man kana maitan fa ahyaynahu, shin yanzu wanda ya kasance matacce, fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi, wa ja'alna lahu nuran, kuma muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nas, yana tafiya da wannan haske a cikin mutane, kaman masaluhu fi zulumat, zai zama kamar wanda yake cikin duhu bayan duhu, laysa bi kharijin minha, ta yadda ba zai iya fita daga cikin duhun ba, za su zama ɗaya? Mutumin da Ubangiji ta'ala ya sanya masa haske da yake tafiya a ciki zai daidai da wanda yake cikin duhu bayan duhu? Ba yadda za a yi su zama ɗaya. Mutumin da yake matacce zai daidai wanda yake rayayye? Ba yadda za a yi su zama ɗaya. Kazalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malun, kamar haka ne aka ƙawata wa kafirai irin abin da suka kasance suna aikatawa. Malaman tafsiri sun tattauna dangane da ma'anar wannan aya ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, menene ma'anarta? Fuska ta biyu, wa ake nufi da ma'anar? Idan muka ɗauki fuska ta farko, menene ma'anarta? Ma'ana ga almautu ga alhayatu, aw man kana maitan fa ahyaynahu. Sannan kuma ga annuru ga kuma az-zulumat, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman masaluhu fi adh-dhulumat, kaman masaluhu fi adh-dhulumat laysa bi kharijin minha. Lafazin mayit wato ana nufin matacce. Matacce a nan gurin ma'ana kafiri wanda baya da rai, domin kafiri ko da yana da rai, tun da zuciyarsa ƙeƙasasshiya ce, matacciya ce, rayuwar gangan jikinsa ba ta da amfani. Idan an ce kuma rayayye, ana nufin mummuni, domin rayuwar zuciya ita ce rayuwa, mutuwar zuciya ita ce mutuwa. Kamar yadda ganin zuciya shine gani, makantar zuciya ita ce makanta ta hakika, ba makantar ido ba. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Da a ce mutum ya makance a ido, da a ce mutum ya makance a zuci, dan Allah wanne yafi illa, wanne yafi ci baya ga dan adam? Ko shakka babu makancewar zuciya shine yafi illa, shine yafi ci baya ga dan adam. Dan haka ne ma wani mai hikima ke cewa zuciya in ta makance ganin ido bai yi fa'ida ba. Ma'ana idan zuciyar dan adam ba ta gani, ya na ya zama makauniyar zuciya, ma'ana ya zama wanda yake baya da imani, wanda bai yadda da abin da Allah ya saukar ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba, bai ɗayanta Allah da kadaita shi wajen ibada ba kenan.
To don haka dai idan an ce rayayye ana nufin mummuni, idan an ce matacce kenan ana nufin wanda ba mummuni ba, ana nufin kafiri wanda bai yi imani da Allah ba, wanda bai yarda da manzancin manzan Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba. Wannan ita ce ma'ana mafi fitowa fili. Sannan idan an ce an-nur ana nufin addinin musulunci, kamar yadda idan an ce az-zulumat kuma ana nufin kishiyar musulunci. Kishiyar musulunci shine kowane irin bata, ko yahudanci ko nasaranci ko maguzanci, dukkan wani nau'i, dukkan wata hanya, dukkan wani tafarki wanda ba addinin musulunci ba shine aka hada shi da cewa az-zulumat. Kaga abin da ba musulunci ba abubuwa ne da yawa, shi yasa ya zo a cikin jam'i az-zulumat. Amma musulunci abu ne ɗaya, shi yasa ya zo a mufrad an-nur. An gane ko? Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman masaluhu fi adh-dhulumat. Kamar yadda Allah ce Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Dan haka dai ya yan uwa, wato addinin musulunci shine haske. Waɗansu malaman tafsiri suka fassara an-nur da cewa shine alqur'ani mai girma. Az-zulumat shine dukkan wani nau'i, dukkan wani salo na koyarwa, dukkan wani tsari na rayuwa, na tattalin arziki, na siyasa wanda ya ci karo da alqur'ani shine az-zulumat. Gurguzu ne, jari hujjanci ne, tsari ne na da ko na yanzu, gargajiya ce, kowane irin tsari ne wanda ba alqur'ani ba shine zulumat. Alqur'ani shi kadai shine an-nur, haske. Kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Da haka alqur'ani shine haske, ko kace musulunci shine haske, ko kace alqur'ani ko kace musulunci, duk ma'anar tana zama ɗaya, domin babu musulunci in ba alqur'ani, babu alqur'ani in ba musulunci. Da alqur'ani da musulunci da abu ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Sannan a wata kira'a akan ce mai, a wata kira'a mayyit, aw man kana maitan ko aw man kana mayyitan fa ahyaynahu. Menene bambanci tsakanin mayyit da kuma mayyit? Waɗansu malamai suka ce duk ɗaya ne, mayyit matacce, mayyit da yawa ya ushar da shi ma dai matacce. Amma waɗansu malamai suka bambanta, suka ce idan an ce mayyit wanda zai mutu nan gaba, bai riga ya mutu ba yanzu. Mayyit shine matacce, an riga an gama. Shi da wani ke cewa aya sa'ili tafsira maitin wa mayyitin fadunaka qad fassartu ma kunta tas'alu wa ma kana za ruhin fazalika mayyitun wa mal maitu illa man ila al-qabr wa mal maitu illa man ila al-qabr yuhmalu. Aya sa'ili tafsira maitin wa mayyitin, ya kai wanda yake tambaya ta fassarar mait da kuma fassarar mayyit, fadunaka qad fassartu ma kunta tasalu, karɓi na riga na fassara ma abin da kake tambaya. Wa ma kana za ruhin fazalika mayyit, abin da yake da rai a jikinsa bai riga ya mutu ba shine ake ce masa mayyit. Shi yasa Allah ce da manzon Allah lokacin rayuwarsa innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Wa man maitu illa man ila al-qabr yuhmalu. Amma ba a cewa al-maitu sai wanda an riga an ɗauke shi a makara za a kai shi makabarta, wannan sai a ce mai, wato an riga an zarare a jikinsa kenan. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumat laysa bi kharijin minha kadhalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malun. Ragowar abin da ban faɗa ba tun malam Bukar, malam Gaba Kyari ya riga ya faɗa tun bara, da haka na ji kasa din ba zan maimaita abin da ya riga ya faɗa ba. Aya ta gaba Allah ce wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qarya, kamar haka ne muka sanya a kowace alƙarya. Lafazin alƙarya na nufin gari, gari wanda ya haɗa mazauna da yawa. Da haka a Hausa sai a ce alƙarya ko a ce maraya, gari matattara. Maraya dai ita ce dai Hausa, don idan ka ce alƙarya ka sake maimaita larabcin. Mun sanya a kowace maraya akabira mujrimiha, manya na garin su zanto su ne mujrimiha, masu laifi a garin, liyamkuru fiha, dan su yi makirci a cikin garin. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Ba Wanda suke kullawa makirci sai kawunan su, wa ma yash'urun, amma su ba su sani ba. Abinda wannan aya take nufi, wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabir, ma'ana kamar yadda a garinka da kake ciki Makka muka sanya mani'imta garin suka zanto su suka fi ayyukan barna, masu kuɗin garin, masu mulkin garin, masu faɗa a ji a cikin garin, su suka fi ayyukan barna da fasadi. Don haka suka kuntata maka, suka yi faɗa da da'awarka, suka yi ƙoƙarin fitar da kai daga cikin garin, suka kulla maka makirci. To kar ka ɗauka wannan sabon abu ne a tarihi, haka abin ya faru a al'ummar da suke kafin ka. In wannan ya faru gare ka, kar ya zama bakon abu. Wa kazalika ja'alna fi kulli qarya, kamar haka ne muka kaddara, muka tsara wa kowace alƙarya, muka sanya akabira mujrimiha, mafiya laifukan cikin garin suka zanto su ne manyan garin, mafiya ayyukan barnan garin suka zanto su ne manyan garin, liyan kuru fi hadan su rinka kulla makirci. Lafazin almakru a larabci abin da yake nufi alhila wal khadi'a, wato dabara ko yaudara shine almakru. Amma akan ambaci almakru a cikin larabcin Alqur'ani ana nufin kiran mutane zuwa ga barna, kiran mutane zuwa ga kishiyar gaskiya, kiran mutane zuwa ga bata. To kiran mutane zuwa ga bata kuwa yana ɗaukan salo biyu: ko dai kiran su da baka, ka kirayi mutane su zo su yi barna, ka yi musu umarni da yin barna, ka yi umarni da sabawa Allah, ka yi umarni da shirka, ko ka yi umarni da bid'a, ko ka yi umarni da wani aikin sa. Wannan da baki kenan. Salo na biyu, a aikace, kai ka rinka aikata shirka bayan ko kai shugaba ne abin koyi wajen mutane, ko ka rinka aikata bid'a bayan kai shugaba ne, maganar ka da aikin ka da ana iya kafa hujja da su a ce wani ma yayi. Kaga ka kirayi mutane da aikin ka kenan. Kai shugaba ne abin koyi, ka rinka yin aikin barna ko sata ko zalunci ko dai wani aiki na Allah wadai, bayan kuwa mutane na iya kafa hujja da wannan cewa ai wane ma yana yi. To wannan duk ana kiran shi da suna almakaru, liyamkuru fiha. Ina fata an fahimta. Kiran mutane zuwa ga kishiyar gaskiya shine makirci. In kana son ka gane wannan, duba cikin Suratu Saba, inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce: wa qala allazina istud'ifu lil ladzina istakbaru bal makru al-layli wan nahari idh ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada wa asarru nadamata lamma ra'aw al-azab wa ja'alna al-aghlala fi anaqi alladhina kafaru hal yujzuna illa ma kanu ya'malun. Suka ce bal makru al-layli wan nahari, abin da ya faru har muka bata mu mabiya, makarul layli wan nahari, makirci ne na dare daban na rana daban wanda kuke yi ko shugabanni. Ma'ana kira da kuke yi, kururuwa da shelanta barna da kuke yi ku manya, ko da aikin ku ko da maganar ku, kuna kiran mu an nakfar billahi, mu kafirce mu Ubangiji, wa naj'al lahu andada, mu sanya masa kishiya. Wannan shine yasa muka bata, shine yasa muka bata farkin da ba na daidai ba. Kaga a nan gurin sun fassara makaru. Haka Ubangiji ta ce: wa makaru makaran kubbara wa qalu la tazrunna alihatakum wa la tazrunna wuddan ko waddan wala suwa'a wala yagusa wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira wa la tadri adh-dhalimin illa dalala. Ma'ana makaru makaran kubbara, kamar mai tambaya yayi tambaya menene ma'anar wa makaru makaran kubbara, sai Allah ce wa qalu la tazrunna alihatakum. Kaga ai kira ne wannan, kira ne zuwa ga barna, kira ne zuwa ga shirka. Suka ce da mutanen su la tazrunna alihatakum, kada ku yadda ku bar allolinku da kuke bautawa, ake kiran su, ake bautata musu tun iyaye da kakanni. Wala tazrunna waddan wala suwa'a, kar ku bar wad, kar ku bar suwa'a, wala yagusa wa ya'uqa wa nasra, kar ku bar yagus, kar ku bar ya'uqa, kar ku bar nasra. Wannan manyan manyan waliyai da ake kiran su, ake rantsuwa da sunan su, yan an yi tuntube ya ambaci sunan su, kar ku yadda ku ƙyale su, ku riƙe kayan ku da gaskiya, kar ku rabu da su. Kaga wannan shine Allah ya fassara shi da cewa makirci shine liyamkuru fiha, dan su yi makirci a ciki. Abinda dai wannan aya take nufi ya yan uwa, Ubangiji ta'ala ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ga manyan gari suna faɗa da da'awarsa, kada abin ya bashi mamaki, dama manyan gari sun yi faɗa da da'awa a lokacin annabawan da suka wuce a baya. Idan ya ga manyan gari sun kulla masa makirci, wai ko dan a kashe shi, ko dan a kore shi, ko dan a daure shi, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wannan ba shine farau ba, dama can a baya a tarihi haka lamarin yake. Wa ka ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka Ahlaknahum fala nasira lahum. Nawa nawa ne cikin alƙaryu, nawa nawa ne cikin dauloli, ƙasashe da suka shuɗe baya a tarihi, wanda sun fi garin ka na yanzu ƙarfi, ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin soja, ƙarfin mulki, suka rinka yin makirci ga annabawan da aka turo kafin ka, suka rinka ƙoƙarin korarsu, muka hallaka su, ƙarshe ba su samu mataimaki ba. To kai ma alƙaryarka da za su yi ƙoƙarin makirci gare ka, da hana da'awarka yaɗuwa, da hana kiran da kake yi yaɗuwa, da hana mutane bin musulunci, za ka ga bayan su za a hallaka su irin yadda waɗancan suka wuce a tarihi, waɗannan kai ma za su wuce a tarihi. Shi kenan ka ga abin ya zo ya wuce. Ina fatan na kusanto da ma'anar aya. Wato kenan aya tana ɗauke da ababe guda biyu. Abu na farko mai muhimmanci, tunatar da manzon Allah dan lallashin sa cewa idan ya ga wannan abu ya faru, ba gare shi kadai ya fara faruwa ba, ya taɓa faruwa a baya a tarihi. Abu na biyu kuma wanda yake mai matuƙar muhimmanci shine galibin manyan gari da wuya kaga sun taimakawa da'awa ta addinin musulunci, faɗa suke da ita, domin tana cin karo da bukatunsu, bukatunsu na zalunci, bukatunsu na murkushe talakawa, bukatunsu na waɗansu tsare-tsare wanda ba kasafai suka fi yin amfani ga al'ummar ƙasa ba. In kaga manya sun bi da'awa, to sai waɗanda Allah ya wa gaman katar. Ba a nema a rasa gaba ɗaya, na Allah baya karewa, amma dai su suka fi zama kaɗan cikin al'umma. To kuma dukkan wannan makirci da suke yi na su hana da'awa yaɗuwa, ba kowa suke kullawa sai kawunan su. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yashurun. Aya ta gaba Allah ce:
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Wa idza ja'atkum ayatun, idan wata aya ta zo musu, abin da ake nufi da aya a nan mu'jiza. Idan wani abu ya zo musu gagara koyo irin wanda suka nemi annabiyansu ya kawo don su yi imani da shi, sai kuma ya kawo din, qalu, sai ka ji sun ce lan nu'mina, mu kan ba za mu yi imani ba, hatta nu'ta misla ma utiya rasulullah, har sai an ba mu kwatankwacin abin da aka baiwa annabawan Allah da suka shuɗe baya a tarihi. Ma'ana idan manzon Allah ya kawo musu wata mu'jiza a yanzu irin wadda ta dace da zamanin sa, mu'jiza ta alqur'ani wadda ita kanta babbar mu'jiza ce, tunda an nemi su kawo irin sa sun kasa kawo, gaba ɗayan alqur'ani sun kasa kawo, surori guda 10 sun kasa, sura ɗaya tak irin alqur'ani sun kasa. Ai wannan mu'jiza ce. Amma tare da haka sai su ce a'a, in dai kana son mai imani, kawo sanda irin ta Annabi Musa, kawo hannu mai kyalli irin na Annabi Musa, kawo taguwa irin ta Annabi Salihu, kawo mu'jiza irin ta annabawan farko. Lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya rusulullah. In har kana son mu imani, kawo mana wani abu irin wanda aka baiwa annabawan farko da suka shuɗe baya a tarihi. Suna yin haka ne kawai dan inadi, dan nuna taurin kai game da da'awar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Allah ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ubangiji ta'ala shine mafi sanin inda ya dace ya sanya manzancinsa. Allah ya fi ku sanin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine yafi dacewa, yafi cancanta ya karɓi tutar annabta a ƙarshen zamani, don shine zaɓaɓɓe cikin zaɓaɓɓu. Su mutanen Makka suna cewa da aka tashi turo manzo, ina ma a zaɓi wani ɗan babban gida a Makka, ba gidan da manzon Allah ya fito ba, ko a zaɓi wani ɗan babban gida a Da'if, ba gidan da manzon Allah ya fito ba. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce ina ma wani babban mutum ba maraya ba, wanda ya fito a gidan masu kuɗi da kafafa, ba wanda ya fito a gidan talakawa ba, wanda ya fito a gidan sarauta, ba wanda ya fito a gidan talakawa ba. A zaɓi wani mai matsayi irin wannan a turo manzo, shi muke buƙata. Ma'ana suna buƙatar mai kuɗi, sannan kuma suna buƙatar wanda ya fito gidan sarauta, suna buƙatar wanda ya fito kaza, suna buƙatar wanda ya fito kaza. Wai shi suke so a turo musu manzo. Ubangiji subhanahu wataala sai ya mayar musu da martani, ya nuna musu cewa shi ne ya zaɓi manzon Allah da kansa. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik, shin su ne za su yi kasafin rahmar Ubangiji su bayar da ita ga wanda suka ga dama, su kasafta annabta da manzanci ga wanda suke so? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muka yi kasafin rayuwarsu a nan gidan duniya.
Mu ɗaukaka wannan, mu kaskantar da wannan, mu bai wannan mulki, mu hana wannan, mu ɗaukaka wancan, mu yi kasa da wancan. Haka annabta ma, Allah bai wannan annabta, ya hana wancan, ya bai wancan manzanci, ya hana wancan, ya bai dan wancan gida sarauta, ya hana wancan. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Da haka ne ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi yafi sanin ina yafi dacewa ya sanya annabtarsa. A dai wannan lokaci babu gida da ya dace da annabta irin gidan Abdullahi, Abdullahi dan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib wato wanda yake dan Hashim, Hashim dan Abdul Manaf, wannan gidan shi yafi dacewa da annabta. Da haka hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa inna Allah astafa Kinanata min walad Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa Bani Hashim min Quraish, wastafani min Bani Hashim. Yake cewa Ubangiji ya zaɓo Kinana a cikin dukkan 'ya'yan Annabi Isma'il, sai Allah ya zaɓi Kinana, shine gidan da yafi kowanne tsafta da kyau a cikin gidaje da suke dangantuwa zuwa gidan Annabi Isma'il. A cikin 'ya'yan Kinana gaba ɗaya kuma sai Allah ya zaɓi Quraish, shine gidan da yafi tsafta. A cikin duk Quraishawa sai Allah ya zaɓi gidan Banu Hashim. A cikin duk Banu Hashim sai Allah ya zaɓo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe manzon Allah zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne. Sai da aka zaɓe, aka zaɓo, aka rairaye, aka tankaɗe, aka bakace, aka fito da shi sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga ka'idar Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi yafi sanin ina ya dace ya sanya annabtarsa. Da haka dan me wani zai ce kuma ba shi ya dace ya zama annabin ƙarshen zamani ba? Sayusibu allazina ajramu sagarun inda Allah. Da sannu zai samu waɗanda suka yi aikin barna sagarun inda Allah, kaskanci a wurin Allah gobe kiyama, wa azabun shadidun, da kuma azaba mai tsanani, bima kanu yamkurun, saboda abin da suka kasance suna yi na kiran mutane zuwa ga barna, ko kiran mutane zuwa ga shirka, ko kiran mutane zuwa ga bid'a, ko kiran su zuwa ga ayyukan sako. Duk wannan yana ansa ma'anar almakaru kamar yadda na faɗa. Ayat.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Faman yuridillahu an yahdiya, dukkan wanda Ubangiji ta'ala ya so shiryar da shi, yashrah sadrahu lil islam, yakan haskaka kirjinsa lil islam ga musulunci. Lafazin asharhu na nufin haske, ma'ana Ubangiji na sanya haske a cikin ƙirjin bawa, haske kishiyar duhu. Ko kuma yashrah sadrahu lil islam, Ubangiji na faɗaɗa ƙirjin bawa game da musulunci. Abin nufi sai a sanya kirjinka ya yi faɗi, ya yalwatu, ta yadda duk abin da za a faɗa na wata doka cikin dokokin musulunci sai ka ji kana da masaukin karɓata a cikin zuciyarka, ba kunci a cikin zuciyarka. Duk wata doka da za ta zo ta samu wurin zama, gobe ma ka ji wani abin ya samu wurin zama, jibi da gata ma in ka ji wata dokar ta samu wurin zama. Shine yashrah sadrahu lil islam, sai Allah ya faɗaɗa ƙirjin bawa. Duk waɗansu dokoki na Allah ya ce, annabi ya ce, sai su samu gurbin zama a cikin ƙirjin bawa. Wannan idan Allah ya so mutum da shirya kenan, baya da wani kunci, duk abin da aka faɗa sai ya amince da shi, baya da wata alamar tambaya a kai. Matukar an ja aya ta Alqur'ani an fassara masa daidai, matuƙar an karanto hadisi sahihi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an yi masa fassara kyakkyawa, to sai ya ji cewa ya gamsu da wannan abu. Amma wa man yuridu an yudillahu, dukan wanda Ubangiji ya nufin batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan, sai Ubangiji ta'ala ya sanya kirjinsa ya zanto mai kunci. Kaga kishiyar faɗi kenan. Harajan, mai kuntata, da dayyiq da haraj din ma'anarsu ɗaya. An yi adafin ɗaya akan ɗaya Likhtilafil lafz la likhtilafil ma'ana, saboda lafazin daban-daban ne ba dan ma'ana ta sha bamban ba. Wato sai ƙirjin mutum ya zanto ya kuntata ta yadda in an ce Allah ya ce, wannan kalmar ba ta da wurin zama, jin ya tsuki, ya tsuki, ya kuntace wuri guda. Manzon Allah ya ce, ba ta da wurin zama wannan kalmar. Shine yaj'al sadrahu dayyiqan harajan, mai tsananin kunci, ka annama yas'adu fis sama, kai ka ce mutum ne da yake yunkurin zuwa sama. Abin nufi, dan adam ba tare da wata na'ura ba, ba tare da wani kayan sufuri ba, ya ce zai yi tafiya zuwa sama ta ɗaya, zai iya? Ko sama ta biyu ko ta uku, zai iya? Yadda dan adam baya iya zuwa sama ta ɗaya ko ta biyu, to haka kalmar alkhairi ba ta iya samun shiga zuciyar mutumin da yake da kuncin zuciya. Wannan kamanta rashin yiwuwa ne da rashin yiwuwa. Yadda ba zai yiwu ba dan adam ya je sama ba tare da na'ura ko kayan sufuri ba, to haka karma ta alkhairi ba zai yiwu ba ta iya shiga zuciyar mutumin da yake da kuncin zuciya, mutumin da yake da kuntataccen ƙirji. Kalmar alkhairi ba ta iya shiga ciki. An gane ko? Shine yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Allah ce kazalika yaj'al Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Kamar haka ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke sanya datti 'ala alladhina la yu'minun, kan waɗanda suke ba su da imani, sai Ubangiji ta'ala ya sanya datti tattare da su. Abinda ake nufi da datti a nan gurin shine dattin zuciya, ya zanto zuciyarsu babu tsarki tattare da ita. Dattin zuciya sai ya gadar musu da dattin magana, kalmomin da za su rinka furtawa sai su zanto kalmomi ne na datti, jingina ma Allah kishiya, jingina ma Allah mata, jingina ma Allah da. Kaga duk wannan kalmomi ne da datti na kazanta. Dattin zuciya sai ya gadar musu da dattin aiki, sai ya zanto ayyukan barna, ayyukan ta'addanci, ayyukan rashin tausayi, ayyuka na rashin rahama, na rashin jin kai, shine abin da ke faruwa a gare su. Shine kazalika yaj'alu Allahu rijsa 'alal ladina la yu'minun. Waɗansu malamai suka lafazin ar-rijs a nan gurin suka ce ana nufin shaytan kenan. Kazalika yaj'alu Allahu rijsa, kamar haka ne Ubangiji ta'ala ke dora shaytan 'alal ladina la yu'minun, kan waɗanda ba su yi imani ba. Ya zanto shaytan ke tasarrufi a kansu, shi ke sa su, shi ke hana su, shi ke umarnin su, shi ke hana su. Alam tara anna arsalna shayatin 'alal kafirina ta'uzzuhum azza fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda wa man ya'shu an dhikri ar-rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Dukkan mutumin da ya kawar da kai daga ambaton Ubangiji, ma'ana ba ruwan shi da Alqur'ani, ba ruwan shi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda nan ne ya kamata ya rinka karɓar umarni ko hani, to da zaran ya kawar da kai daga Alqur'ani ko hadisi, sai Ubangiji ta'ala ya ɗora shaytan a kansa, shaytan ne zai rinka masa umarni ko hani a madadin Alqur'ani ko hadisi ya maka umarni ko hani. Da haka zaɓi dan adam kenan, ko dai karɓi umarni da hani daga Alqur'ani da kuma taska ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ingantattu, ko kuma idan ya watsar da wannan, ya ɗauka bin Alqur'ani da hadisi ci baya ne, ba wayewa ba ne ba, to ko shakka babu shaytan ne zai rinka masa umarni da hani. Nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, sai mu dora shaytan a kansa, duk inda ya nufa da shaytan suke tare. In ya ci, shaytan da ya ce ya ci, in ya bari, shaytan da ya ce ya bari, in ya sha, in ya daura tufafi, in ya zauna, in ya tashi, duk sai kasance da umarnin shaytan ki. Ranar tashin kiyama sai ya zanto cikin waɗanda za a ce da su wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون. Ce ku ware gefe guda ya mabarnata, ku ware gefe guda ya kangararru, waɗanda ce muku Allah ya ce annabi ya ce ku kiji. Alam ahad ilaikum, ban faɗa muku ba ya bani adama, ya ku ƴaƴan annabi Adam, ban faɗa muku ba cewa Allah ta abudu shaytan, kar ku bauta ma shaytan, kar ku yi da'a da biyayya a gare shi, innahu lakum aduwwun mubin, makiyi ne mabayyani a gare ku, wa an ibuduni, ban ce ba ku bi ni ku bautata min ni kadai, kar ku haɗa ni da wani. Hadha siratun mustaqim, wannan shine hanya madaidaiciya. Wa laqad adalla minkum jibillan kaseeran, hakika shaytan ya batar da halitta masu yawa cikin ku, adadi masu yawa. Ban faɗa muku wannan ba? Afalam takunu takalun? Haka Allah zai faɗa muku da ranar tashin kiyama. Dan haka gwargwadon yadda ka ganka kana bin Alqur'ani da hadisi, gwargwadon yadda kai nesa da tafarkin shaitan, gwargwadon yadda kai nesa da Alqur'ani da hadisi, Gwargwadon yadda ka matsa dab da tafarkin shaitan. Ba wata hanya sai guda biyu, ko dai hanyar Allah da manzansa ko kuma tafarkin shaitan. Babu wani abu tsaka tsakiya, ba hanyar Allah ba, ba ta shaitan ba, babu wannan a tsakiya. Hanyar Allah da ta manzan Allah a gefe ɗaya, hanyar shaitan a gefe ɗaya. In baka kan wancan, tabbas kana kan wannan. In ka kusanci wannan, to ka nisanci wancan. In ka nisanci wancan, to ka kusanci wancan. Wannan ka'idar kenan. Da haka sai dan adam ya gwada ya ga abin da yake cewa da abin da yake aikatawa a cikin kowane 24 hours na shi. Me kake cewa, me kake aikatawa, suwa kake hulɗa da su, da umarnin wa kake yin hulɗa, da umarnin wa ka ɗauki kowane mataki da ka ɗauka, da umarnin wa ka yanke kowace alaƙa da ka yanke, da umarnin wa ka kulla kowace alaƙa, da umarnin Allah da manzansa, ko shakka babu ka rabauta. Ba da umarnin Allah ba da manzan Allah ba, ko shakka babu da umarnin shaitan ne. Da haka sai mutum ya kwatanta wannan yake. Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ko dayyqan harijan ka'annama yas'adu fis sama, kamar da yake wata qira'a. Kazalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Allah ce wa hadha siratu rabbika mustaqima. Wannan shine tafarkin Allah wanda yake mai kakke. Kad fassalna al-ayat liqaumin yadhakkarun. Hakika mun rarrabe ayoyi filla filla, daki daki, liqaumin yadhakkarun, ga mutanen da suke ɗaukan tunani, suke ɗaukan izina cikin Alqur'ani da hadisi. Akwai hadisi da ya tabbata a cikin littafin al-Musannaf na Abdurrazzaq as-San'ani. Sahabbai suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi akyas? Cikin mutane wa ya fi kaifin hankali? Sai manzon Allah ya ce aktsaruhum lil maut zikran. Wanda yafi kowa tuna mutuwa shi yafi kowa kaifin hankali. Wa aktsaruhum lima ba'dahu isti'dadan, kuma wanda yafi kowa tanadi ga abin da zai biyo bayan mutuwa din. Wannan shi yafi kowa hangen nesa da tunani cikin mutane. Tuna mutuwa, yin tanadi ga abin da zai biyo bayan mutuwa, tsayawa a gaban Allah ranar tashin kiyama. Daga nan gudun sai suka tambaye shi bayan sun ji wannan aya, afaman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Suka ce ashe ƙirji yana buɗaɗa ya faɗaɗu? Manzo Allah ce ƙwarai da gaske. Suka ce menene alamar bawa zai gane kirjinsa ya yalwata ya faɗaɗu ta yadda zai riƙa karɓar dokoki na musulunci? Sai manzo Allah ce alamar da za ku gane wannan, al-inaba ila darul khulud wat tajafi an darul ghurur wal isti'dad lil maut qabla al maut. Ababe guda uku. Abu na farko, komawa zuwa ga gidan dawwama, shine gidan lahira. Mutumin da yake komawa zuwa ga gidan lahira kuma shine wanda yake yawaita aiki da ya san zai tserar da shi gobe kiyama, wanda yake nesantar aikin da ya san zai jawo masa fushin Allah gobe kiyama. Duk bawan da yake haka lalle ya zama wato ainihin bawa munib. Man khashiyar Rahman bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib, shi yana al-inaba ila darul khulud. Sannan wa tajafi an darul ghurur, nesantar gidan rudi. Gidan rudi ita ce duniya, tana rudar mutane da abin da ke cikinta na kayan kawa, ababen hawa, gidaje, ‘ya'ya, mata, mukami, sarauta, jiniya, jin daɗi, abokanai, fita waje, ƙasar waje, yau kana can, gobe kana can. To mutum ya nisanci wannan. Kar ya yi sai abin da buƙata ta tilasta. Abin da buƙata ta tilasta sai ka tafi, abin da buƙata ba ta tilasta ba sai ka tsaya. Bukata ta tilasta ka je umara ko ka je aikin haji, sai ka je. Bukata ta tilasta ka je waje dan ka jawo wa ƙasar ka alkhairi, ka jawo wa jihar ka alkhairi, ka jawo wa karamar hukumar ka alkhairi. Ka tabbatar 80 zuwa 85 zuwa 90 cikin 100 tsakaninka da Ubangiji, fitar da za ka yi, za ka fita ne dan alkhairin talakawanka ba dan buƙatar kanka ba. 100% sai ka fita, sai ka fita. Ka tabbatar 51 cikin 100 zuwa sama buƙatar kanka ce ba buƙatar talakawanka ba, sai ka haƙura kar ka je. Attajafi an darul ghurur, mutum ya nisanci gidan rudi, duniya kenan. Sannan wal istidad lil maut qabla al maut, tattalin mutuwa tun kafin mutuwa. Dan Hausawa sukan ce ba a fafe gora a ranar tafiya, ba zai yiwu ba. Gora wanda ake zuba guzuri a ciki, wanda ake zuba nono a ciki, ka riƙe gayanka Wanda zaka je ka dama fura ka sha, shi wannan goran ba fafe shi ake ba a rarake shi. To ba ranan da zaka yi tafiya ne zaka zo kana rarake shi, ko tun kafin ranar tafiya? Tun kafin ranar tafiya zaka rarake shi, ka hore shi, ka gyara shi, ka ajiye. Ranar tafiya sai dai ka zuba nonon ka, sannan sai ka tafi. Amma ba zai yi ba ranar tafiya ka ce zaka abin nan. To ba zai yi ba ranar mutuwa ka ce zaka yi tunanin ko zaka yi tanadi na me zaka je da shi kiyama. Ba zai yi ba. Tun kafin ranar mutuwa ta zo ake yin tanadi na lahira. Shine wal istidad lil maut qabla al maut, tanadin mutuwa tun kafin mutuwa. Tun kana cikin kuruciya, tun kana cikin hankalinka, tun kana cikin basirarka, kana cikin ganiyarka, ga kuɗi, ga sarauta, ga mukami, shekaru 35, 40, 45 shine ganiyar jin daɗi. Da ka ɗora ɗaya 46 da bakwai, ka shiga cikin sinunul manaya, shekaru na musibu. Eh, musibu ko na 'ya'yanka sun fara girma, tsawon ya kusan kaiwa kai. Wane bai ci makaranta ba, wane an kore shi a makaranta, wance ta rasa miji, wance ta je gidan mijin ta fara jin daɗin aure, mijin ya koro ta. Wannan masibar wani ne ta zama taka. Jininka ya hau, shekarunka sun hau, kitsanka ya hau, ka kusa zuwa shekarun masifa kenan, ka kusa zuwa shekarun ritaya, ga yara a gida karuwa suke yi, ka auri ƙananan mata, ga yara waɗansu manya, ga kuma waɗansu 'yan ƙanana. Kana da ɗan shekara 40, kana da shekara 1 da rabi, sinunal manaya, kuma baka mutu ba, kana nan da ranka, kuma ga shi saura wata kaɗan ka yi ritaya. Allah rufa mana asiri. To kafin ka kai wannan zaka yi tanadi, kafin ka kai wannan zaka yi tanadi, domin idan ka kai wannan musibu sun yawa. To amma shaidan sai ya zo ya ruɗe ka lokacin kana ɗan shekara 35, ba abin da ka iya sai kwalliya, sai mota, sai yayi, sai waje, sai gida, sai Abuja, sai London, sai America, sai Japan, sai China. Wannan shine kawai a gaban ka. Baka tunanin masallaci, baka tunanin tafsiri, baka tunanin hadisi, baka tunanin qiyamul laili, baka tunanin wanda zai karanta ma alqur'ani. Tuna ko talabijin da rediyo ka buɗe, abin da ya dame ka ba labaran duniya ba, labaran tattalin arziki. Dala ta hau ko ta yi ƙasa, fetur ya hau ko ya yi ƙasa. Ko jarida ka saya, daidai rukunin da ya shafi tattalin arziki shi kawai kake karantawa. Ba zikiri, ba salatin annabi, babu hailala, babu istighfari. Kana haka sai ka mutu. Bayan ka tara arzikin sun taru, abin da ya rage ka ci kawai sai ka mutu. Ba ruwan mala'ikan mutuwa da cewa baka fara ci ba, an riga an yi masa umarni, walan yu'akhkhir Allahu nafsan, babu yadda ka iya, dole ka mutu. To tun kafin wannan ya zo dan adam ya kamata ya tanadi, shine al-istidad lil maut qabla al maut. To in kaga waɗannan ababe guda uku sun tabbata gare ka, al-inaba ila darul khulud, at-tajafi an darul ghurur, al-istidad lil maut qabla al maut, to kana cikin waɗanda wannan aya ta gaskata akan su, yashrah sadrahu lil islam. In kaga baka wannan, to kana cikin wanda ɗaya ɓangaren yadda al sadrahu dayyiqan harajan ka annama yas'adu fis sama ya gaskato akan sa. Kazalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun wa hadha siratu rabbika mustaqiman qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Aya ta gaba Allah sai.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Lahum darus salami inda rabbihim. Su mu'minai ɗin nan, lahum darus salami inda rabbihim, suna da gida na aminci a wurin ubangijinsu, gida na aminci, aljanna kenan. Wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Shi Ubangiji shine waliyinsu, Abin nufi majibincin lamarinsu, domin lafazin alwali ina nufin annasir, mataimakinsu, wanda yake jibintar lamarinsu, ya sadar da alkhairi zuwa gare su, bima kanu ya'malun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na alkhairi. Wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'ashar aljinn, tuna musu ranar da za a tara su gaba ɗaya. Yahshuruhum kenan, a wata qira'a yawma nahshuruhum, tuna musu ranar da za mu tara su jami'an gaba ɗayan su. Ya ma'ashar aljinni, Ubangiji zai kira ya ce ya ku aljanu, qad istakthartum min al-ins, hakika kun yawaita mabiya cikin mutane. Wa qala awliya'uhum min al-ins, sai majibinta lamarin aljanu cikin mutane, mabiya aljanu daga cikin mutane sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, istamta'a ba'duna bi ba'd, sashin mu ya ci moriyar sashi, wani ɓangare na cikin mu ya amfana da wani ɓangare, ma'ana su da aljanu kenan. Ma'ana mun yi biyayya a gare su, su sun ci moriyar wannan biyayya, su kuma sun ba mu waɗansu labarai, sun kawo mana waɗansu abubuwa da muke buƙata, mun ci moriyar wannan abin da suka ba mu na labari ko abin da suka kawo wanda muke buƙata, shine istamta a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana allazi ajjalta lana, har muka kai ajalin da ka kaddara wa kowanne ɗaya daga cikin mu, tsawon shekaru ko 40 ko 50 ko 70, gwargwadon yadda kan ke wa kowa. Haka muka rayu mu da su, muna cin ribar juna, muka saba wa da'awar da ka turo annabinka da ita. Qala, sai Ubangiji ta'ala ce annaru maswaakum khalidina fiha, wuta ita ce makomarku, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikin ta, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ta'ala ya so. Inna rabbaka hakimun alim, lallai Ubangijinka shine Hakim, mai hikima cikin dukkan lamuransa, sannan kuma alim, masani game da kowa, game da komai. Wannan aya tana tunatar da mu ranar da Ubangiji ta'ala zai tara mutane gaba ɗaya, mutane da aljanu. Ubangiji ta'ala ya kiraye su da ce, ya kiraye aljanu, ya ma'ashar aljinni, ya ku aljanu, qad istakthartum min al-ins, kun yawaita mabiya cikin mutane, saboda da yawa daga cikin mutane sun yi biyayya ga aljanu don cimma waɗansu bukatu na duniya. Sun yi biyayya a gare su da sunan sihiri, da sunan tsafi, da sunan laƙani, da sunan rufa'ido, da kowane irin sunan kowane irin abu. Aljanu sun samu mabiya cikin Yahudu, cikin Kirista, cikin Musulmi, sun samu mabiya cikin maguzawa ma waɗanda ba su da addini, sun samu mabiya a Asiya da Turai da Afirka da Amerika da ko'ina. Istaksartum min al-ins, kun yawaita adadi na mabiya cikin mutane, saboda ɗan adam a duk inda ɗan adam yake a ɗabi'arsa yana ganin tasirin aljani. Malamai suka ce abin da yasa ɗan adam ke ganin tasirin aljan saboda baya ganin sa, to saboda haka sai yake bashi tsoro, kuma sai yake bashi tasiri. Kuma saboda shi aljan Ubangiji ta'ala ya halicce shi akan wani tsari na gaggawa da hanzari da cin tazara mai nisa a cikin kankanin lokaci. Muna zaune a nan yanzu kafin magariba, daga nan cikin garin Maiduguri sai aljani ya je Abuja ya dawo. Kaga ai ko jirgin sama ne yanzu ba zai je Abuja ya dawo. Daga nan wuri yanzu sai aljani ya tafi je ya sha ruwa a Lagos, daga nan wuri je ya sha ruwa a Lome a ƙasar Togo. To wannan cin tazarar tafiyar sai ya baiwa aljan ya je ɗauko wani abu da ake buƙata a wannan wurin ya kawo wa ɗan adam a yanzu. To wannan ɗin sai ya sa ɗan adam ya ga cewa lallai aljan ya sha bamban da shi, tunda haka ne a ce duk umarnin da aljan ya bashi kuma zai iya bi. Dan halittar da ta ji wannan tazaran tafiya mai nisa, ashe in ban bi umarnin ta ba kila za ta iya cutar da ni, kila za ta iya halakar da ni. Wannan ita ce ƙofar da aljan ya samu ya shigar wa ɗan adam har ya halakar da ɗan adam. Hanya ce ta razanar da ɗan adam ko ya amfanar da shi. Kana buƙatar ruwan Zamzam yanzu, sai ya je maka ya ɗauko maka kafin magariba ya kawo. To amma zai baka sharaɗi guda ɗaya cikin sharaɗin da yake buƙata. Kana buƙatan wani nau'i na ɗan itace wanda babu shi a Najeriya, kila shi a ƙasar India. Kana buƙatan wani nau'i na turaren wuta wanda babu shi a nan sai a Pakistan ko a wani wuri. Kana buƙatar wani ce maka wani abinci wanda babu shi sai a wani wuri, zai yadda zai kawo maka a yanzu, ko duk sati ko duk wata, amma bisa ga wani sharɗi guda ɗaya. Kana buƙatar ya je cutar da wani ko ya amfanar da wani, ko ya je cinna wuta a gonar wani ta ƙone kurmus, ko ya cinna wuta a rumfar kasuwa ta wani ta ƙone, ko motar wani sabuwa da ya saya ta ƙone, ko ya ƙone gidan wani. Zai yadda ya maka wannan, amma zai sharɗanta maka wani abu.
Wannan abin da zai sharɗanta maka galibi zai zama sabo ne na Ubangiji, saboda su aljanu galibin su kangararru ne, saba ma Ubangiji shine buƙatar su, ko su su saba ko su sa wani ya saba. In ka yadda ka saba, su sun yi su biya maka buƙata. Wani aljanin zai sharɗanta maka cewa cikin salloli guda biyar ka bar ɗaya, shine kawai abin da yake buƙata, don abin da kake so zai maka. Wani aljanin zai sharɗanta maka cewa ka rinka yin sallolin guda biyar amma banda alwala. Ka ga nan sallar ba ta da amfani tun da kana yi ba. Wani aljanin zai sharɗanta maka ya ce amma ka'idar sa lokacin da buƙatar ka ta taso ka kira shi, amma sai fa inda janaba a jikinka, don haka ka daina wankan janaba. Shi ya fi so in zaka kira shi zanto da janaba a jikinka, in ka wanke janaba to ba zai ansa ba. Wani aljanin in zaka kira shi sai tsirara, kuma ya baka wani nau'i na turare da zaka kunna cikin wuta ka rinka zagaye wutar kana kiransa tsirara, sannan sai ya bayyana ya faɗi buƙatar ka sai ka faɗa. Wani aljanin kangararre zai ce abin da yake buƙata a wurin ka yi luwaɗi da kai. Wani aljanin zai ce sujada yake buƙata, kai masa ta safe sau ɗaya ko ta yamma sau ɗaya ko duka biyu. Wani aljanin zai ambaci ɓangare jikin ɗan adam yake buƙata, yana buƙatar nonon hagu na mace budurwa yar shekara kaza, ko yana buƙatar jariri ta mace ko namiji dan wata kaza ko dan kwana kaza, ko yana buƙatar mazakutar ɗa namiji, ko yana buƙatar wani ɓangare na jikin ɗan adam. Shi yasa kake ganin ga mutum a mace an kwakwale idansa, ga mutum a mace an yanke gabansa, ga mace an yanke mamanta, ga wannan, ga kaza, ga kaza. Duk waɗannan aljanu ne suke sa a yi dan tsafi, su suke umarni da a yi wannan. Shi yasa Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzzuhum azza. Ba ga yadda muka aiko da shaydanu muka dora su akan kafirai suna fusgar su zuwa kan tafarkin kafirci iyakacin fusga, kamar da ƙarfi suke jan mutane sai sun sa su kafirci, sai an saba ma Ubangiji. Ma'ana gwargwadon kangarewar aljani gwargwadon irin umarnin da yake yi da shi. In aljani ya zanto kafircinsa ƙasa ƙasa ne, to sai zanto umarnin da zai da shi ƙasa ƙasa ne. In kafircinsa tsaka tsakiya ne, umarnin tsaka tsakiya. In kafircinsa ƙarshe ne, to umarni na ƙarshe na sabon Ubangiji shine kisan kai ko kafirci ko sako ko wani abu daban. Shi yasa sai ka je wurin malamin tsubu kan buƙatar ka, sai nan take zai kira aljani, zai ce buƙatar za ta biya ko insha Allah ba zai ce ba. An yi wani dan tsubu a ƙasar Kano can kan hanyar Gwarzo. Idan ma ka je wajensa abin da ke cewa ya ka kira Allah din ya kasa, kai tsaye haka zai faɗa. Wannan an yi shi, dukkan mutumin da yake Kano ya san wannan. Karar haka zai faɗa. Sai ce to je ka kawo jakai kaza, ko ka kawo karnuka kaza, ko ka kawo angulu kaza, ko ka kawo bakin kaza, ko ka kawo kaza, waɗansu ayyuka na sabo. Ɗaya daga cikin fadawansa na dab da shi ya same ni yake faɗa min nau'ikan ababen da ya yi. Ƙarshe abin da na tambaye shi, dan na ce masa, na ce yana yin sallah? Yace gaskiya yana yin sallah. Na ce nawa yake? Yace so ɗaya shi dai sai yake yin sallah. Na ce da wani lokaci? Yace idan rana ta kusan faɗuwa zai zo ya yi ta yin sallah. Yace ba zai daina ba wani lokaci sai ƙarfe 9. To kaga wannan alamar ɗan tsumbu kenan, kila aljani yake wa sallar ba Allah ba. Dab da faɗuwar rana zai fara, ba zai daina ba sai ƙarfe 9. Yace shi dai bai san adadin rakawoyin da ake ba, za a yi ta yi ne kawai. Amma abin mamaki, wannan mutumin lokacin yana da rai, duk wani kasaitaccen namiji, duk wata kasaitacciyar hajiya tana zuwa wajensa, duk wani kasaitaccen mai mulki ko mai rawani aka ko na siyasa ko soja ko dan sanda ko waye, duk suna zuwa wajensa, ko mai kuɗi yana zuwa wajensa. Daga cikin labarin da ya bani, ya ce a'a, ko wani lokaci da wani mutum ya zo ya ce jarinsa ya karye. Ya ce to me kake so? Ya ce shi dai kawai so yake ya samu kuɗi. Ya ce da wa kake hulɗa? Ya ce akwai wani balarabe a ƙasar Saudiya. Ya ce to yaushe za ka tafi? Ya ce rana kaza. Ya ce to ka da ba za ka yi sallah ba? Ya ce eh. Ta tsawon kwana 2 ko 3. Ce to idan ka je kai biza aka riga aka yi bukin za ka tashi, to ka zo. Idan ka zo akwai wani magani da za a yi kaza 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 kaza, za a bashi, zai wanke hannunsa da shi ya sa hannunsa. Kar ka yadda ruwa ya taba hannun, kuma kar wani ya taba hannunka har ya zuwa lokacin da za ka kama hannu da shi ku yi musafa. To kaga ya je airport aka kwana jirgi bai zo ba, aka sake kwana, kaga babu sallah kenan. Hannun sai na haka, ko ka ce salamu alaikum, sai alaikum salam, alaikum salam, hannun sai na haka, ko ba haka ba, ba zai Hannu ba zai taɓa yadda baka hannu ba, sai da ya je samu wannan balaraba sosai ya bashi hannu suka gaisa, ya ce wallahi abin da ya kawo ni jari na ya karye kaza kaza, ya ce kaya nake so, ya ce kamar nawa, ya ce ina son kawai dai ba yawa, kamar dai na riyal miliyan 1, ya ce ah, riyal miliyan 1 ya ishe ka? Ya ce to in na miliyan 2, ya ce to shikenan a haɗa maka na miliyan 2 din. Ya haɗo kayan riyal miliyan 2 ya taho wasu ya zaman sa. Tsafi ɗin kenan. To wajen waɗannan fa duk waɗannan malamai ne. Wallahi tallahi waɗannan so ake masa zama musulmi tukuna, ba ma malanta ba. Ba abin da ya haɗa su da musulunci. Arnanci ne tsabage, dan tsafi ne. Dan mutumin da zai saka kin sallah kwana biyu, mutumin da zai saka je kai tsafi, dan uwanka ka tambaye shi wani abu, dan uwanka musulmi ya kasa maka magana. Irin su suke zuwa mata su je ta tambaye mijinta, ba zai iya mata musu ba duk abin da ya ce. Yawanci matan manya ta tambaye mijinta ba abin da ya ce, sai abin da ta ga dama. Matan masu kuɗi sai abin da take, matan saraki sai abin da ta ga dama. Shi ne sarkin amma ita ce matar, shi sarki a waje, ita sarauniya a gida, shi ya mulke ku, ita ta mulke shi a ciki. Kaga babban bala'i kenan. To da haka a nan gurin waɗannan tsafe-tsafen dukkaninsu, wannan fa shine abin da aya take isara a gare shi. Ranar tashin kiyama aljanu da kansu Allah zai ce musu istaksartum min al-ins. Su waɗanda suka bi aljanu ɗin irin malaman tsubu da masu tsafi za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ya Ubangiji sashin mu ya amfana da sashi, mu mun musu biyayya, su kuma sun kawo mana wani abu, kowa ya ci moriyar kowa. Wa balagna ajalana allazi ajjalta lana, haka muka rayu har zuwa ajalin da ka yanke mana. Bayan sun gama wannan magana sai Allah ce annaru maswaakum khalidina fiha, wuta ita ce makomar ku, za ku dawwama a cikin ta, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka shine Hakim, wato mai hikima, sannan alim masani. Malamai suka ce illa ma sha Allah me ma'anarta? Domin dai dukkan wanda ya mutu yana kafirci idan ya shiga wuta khalidina fiha abadan ne, amma a nan sai aka ce khalidina fiha illa ma sha Allah. Daidai da ayat da ke cikin suratul Hud da Allah ce wa ammal ladzina shaqufu fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk in rabbaka fa'alun lima yurid wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majnun. Yaya za a ambaci wuta a ce khalidina fiha sai kuma a ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so? Ibn Jarir Tabari, shugaban masu tafsiri, ya kawo maganganun malamai daban-daban. Ɗaya daga ciki ya ce abin da ake nufi da illa ma sha Allah a nan gurin, ana nufin dukkan yan wuta khalidina fiha za su dawoma a cikin ta illa ma sha Allah, sai waɗanda Allah ya so cikin ashabul kaba'ir min almu'minina, masu manyan laifuka cikin mummune, mummuni wanda ya aikata zina, mummuni wanda ya sha giya, mummuni wanda ya wani aikin saban da ba kafirci ba. Ai kaga wannan khalidina fiha illa ma sha Allah, kaga shi ba zai dawoma a ciki ba, amma kafiri kan zai dawoma a ciki. Da haka lafazin khalidina ya shafi duk wanda suka shiga, illa ma sha Allah ya fitar da wa masu imani waɗanda ba su mutu da kafirci ba. Dan manzo Allah ce ba yadda za a yi mutum ya dawoma a cikin wuta matuƙar a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra da imani. A nan gurin ma ya zama bi ma'ana man kenan, daidai yake da man, kamar da Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, sai ka ce ma'anarsa fankihu man taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Man tana zuwa bi ma'ana ma, kamar yadda ma tana zuwa bi ma'ana man. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi. Kaga man a nan bi ma'ana ma, kamar yadda nan gurin ma kuma bi ma'ana man. Ina jin ma'anar ta fito. Ko kuma suka ce abin da ake nufi da khalidina fiha illa ma sha Allah, wato za su dawoma a ciki sai abin da Allah ya so. Suka ce muddata baqa'ihim fi quburihim ba'da mautihim qabla qiyam sa'a, za su dawwama a cikin azaba sai gwargwadon abin da Allah so. Wannan sai gwargwadon abin da Allah so tsawon lokacin da ya biyo bayan mutuwa kafin tashin kiyama shine aka yi togaciyarsa. Da an tashi kiyama to khalidin fi hadin ta fara aiki, illa ma sha'a shine kafin tashin kiyama din kenan. Ina fata an fahimta. Ina jin wannan ma'anar ita ma ta fito.
Magana ta uku, waɗanda suka ce khalidina fiha illa ma sha, suka ce mu ɗauke ta khalidina fiha illa ma sha Allah aya ce mujmala. Waɗanda suka ce khalidina fiha abada da ayoyin da suka fitar da usatul mu'minin, wannan aya ce mufassala, wala ta'arud baina mujmalin wa mufassal. Saboda haka dai ma'anonin nan guda biyu da na ambata su suka fi rinjaye, kamar da su Ibnu Jarir Tabari ya faɗa. Aya ta ƙarshe da za mu tsaya akan ta, Allah ce.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم، يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Wa kazalika, kamar haka ne, nuwalli ba'd adh-dhalimin, muke dora wani sashi na azzalimai, ba'dan akan wani sashi, bima kanu yaksibun, saboda abin da suke aikatawa na manyan barna. Wato Ubangiji ta'ala na dora sashin azzalimai akan sashin. Abin da ake nufi da wannan aya shine, yayin da mutane suka taru suka yi zalunci, to sai Ubangiji ta'ala ya dora wani sashi akan wani sashi cikin su. Amma in ba su yi tarayya cikin zalunci ba, ya zanto waɗansu ne azzalumai, waɗansu suna kwatanta adalci, to Ubangiji ta'ala baya taimakon azzaluman akan masu kwatanta adalci. Ina ba ta an fahimta. Idan mutane suka taru suka yi fashi suka tara dukiya, to ana nan kuma sai wani daga cikinsu ya yi tunanin ya kamata dukiyar nan ta zama tashi.